Aka ce gashi an ga watan Ramadan, an ga wata, wani wata aka gani? Watan, wato an ga watan Shawwal, an ga watan Shawwal kenan. Bi ma'ana gobe 1 ga watan sallah, 1 ga watan Shawwal. To daga lokacin menene fa'idan wannan? Fa'idan wannan shine da za a haifi yaro, da za a haifi yaro saura minti 10 a sha ruwa rana ta faɗi, ana haifan shi, an haife shi saura minti 10 a sha ruwa, shi ke na kalas, dole a fitar mishi da wannan zakar. Saboda mene? Ya riski wani ba'adi daga Ramadana, sannan kuma gashi ya shiga watan Shawwal, dole a fitar mishi da zakka. Haka da mutum zai rasu, da mutum zai rasu 29 ga watan Ramadana, amma saura bai wuce minti 10 ba ko 5 a sha ruwa, sai ban kwana ya bar duniya, wannan ba za a fitar mishi da zakka ba, zakatul fitr. Me yasa? Saboda bai riski Shawwal ba, bai shiga Shawwal ba. Don haka azumi bai zama wajibi sai an fitar mishi. Amma da a ce bai rasun ba sai da aka sha ruwa, don haka sai a sa lokaci gobe Allah kai mu idi, ko kuma a ce a ƙarfe 10 ne na dare za a je a kai shi makwancin shi, shi ma wannan za a fitar mishi da mene? Zakatul fitr. Wannan shi ne. Haka shi ma jaririn, ko da an haife shi kafin faduwar rana, sai ya kasance bayan an sha ruwa, kila bayan isha'i ya koma, za a fitar mishi da zakka. Amma kuma da a ce an haife shi ne sai da aka sha ruwa bayan isha'i, bayan isha'i an sha ruwa, mahaifiyar shi ta ci, ta ci mai kyau, ta sha mai kyau, ta koshi, sai Allah ya kawo naƙuda, shi kenan sai ka haife shi, wannan ba za a ce za a fitar mishi da zakka ba, saboda bai riski Ramadana ba. Don haka wannan shine lokacin daga yaushe ake fitarwa zuwa yaushe. Zakatul fitr ana fitar da shi ne daga daren sallah, daga ran da aka ce an ga watan Ramadana za ka iya fitar da shi, an ga watan sallah za ka iya fitar da zakka, za ka iya fitar da zakka har zuwa safiyar sallah. Amma fitarwa a safiyar sallah sunna ce, mutum zai fi dacewa da sunna in yaka, amma mutum yana iya fitarwa kafin ma ranar sallah. Saboda haka shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa wanda ya fitar da ita kafin sallah ta zama zakka wacce take karɓar ba, amma wanda ya fitar da ita bayan sallan idi to ta zama zakka, ta zama sadaka daga cikin sadaka. A nan wajen za mu duba, in muka duba za mu ga muna da masallaci da dama. A lokacin da wannan masallacin za su yi sallah, ila ba lokacin ne wancan masallacin za su yi ba, ila akwai tazarar kusan minti nawa? Minti 30 ko abin da bai kai haka ba, ko kuma abin da ya gaza haka. Abin da ake nufi shine limamin ka kawai za ka yi lura da shi, limamin ka za ka lura da shi, limamin ka za ka lura da shi. To da za ka fitar, kana fitarwa daidai lokacin kuwa ka riga ka fitar, sai ka ce ai masallacin da kake sallama ai sun mai sallar idi ba sani ba, sun yi sallar idi, a to shikenan. A wani masallaci? Kila wannan masallaci, to akwai masallacin, bari in je, shine limamin da sai in je wani masallacin. Kaga kenan dai ka fitar kafin mene? Tunda babu da lokaci ɗaya wanda zaka ce ana yin sallah ne gaba ki a wannan lokacin. Saboda haka yadda mutum zai yi, ya yi ƙoƙari ya fitar da shi kafin sallah, kafin ayi, in so samu ne kafin kowane masallaci ba su ce sun yi sallah. Bi ma'ana tun daga, wato sallar subahi, tun daga sallar subahi idan muka duba muka iyaye mu tun daga wannan lokacin sallar subahi zaka ga ake fara fitar da zakka, a fitar a kai wa wani, ko kuma mutum ya fitar da shi tun da daddare, tun da daddare, wato daren sallah ɗin, subahi na yi, gari na wayewa, ɗauka a kai ma wani, a kai ma wani, a kai ma wani, shi kenan sai a kai musu wanda za a kai musu ɗin gaba gida kafin ai sallan idi. Wannan shine abin da wato malamai suka ce fassarar wannan hadisi ne. Saboda haka to wani irin miqdar ne za a fitar? Yaya ake fitar da shi? Zakatul fitr ana fitar da shi ne dukkan mutum.